Barista, barka da zuwa. Babban abin da yanzu yake ba al'ummar Najeriya, ko in ce 'yan Arewa, mamaki. An ɗauke ɗalibai a jihar Zamfara, an ɗauke ɗalibai a jihar Katsina, an ɗauke ɗalibai a jihar Kaduna, an ɗauke ɗalibai a jihar Kebbi. Kusan a iya cewa yawanci arewacin Najeriya nan ba inda ba a sace ɗalibai ba, ba a magana irin su ma Maiduguri da sauran jihohi. To sai gashi kuma wani kwatsam wasu ɗalibai aka sace, ana tsammanin su 40 ne a ƙasar Yarbawa, Oyo. Sai aka ga shugaban ƙasa Tinubu ya umarci shugaban tsaro da shugaban ma'aikata da shugaban tsaro da dai sauran wasu masu faɗe a ci. Amma duk wannan abin da aka yi na sauran jihohin Arewa, ba a taɓa jan an ba da wannan umarni ba a yi. Wai har yanzu ɗan Arewa yana da wani yaƙinin ana so ya ci gaba da zaman lafiya?
To ai shi ɗan arewan ne ya mai da kanshi haka. Kaga shugaban ƙasa cikin gaggawa ya tada delegation wadda take mai ƙarfi, wadda ba a taɓa yin ta ba a wani sassa tun da aka fara Boko Haram. Tun da aka fara Boko Haram shekara 17, ba a taɓa raising irin wannan delegation ba. Kaga ɗaya ko? Na biyu, ka kalli yadda shugaban ƙasan nan da nan ya alkawarta masu abubuwan da za a yi. Kaga nan da nan aka kafa sabuwar hukuma ta Forest Guard, har za a ɗauki mutane 1,000 nan da nan, waɗanda yanzu za su je, mandate ɗinsu shine su haɗa kai da sojoji da 'yan sanda da menene a taho a fito da waɗannan yara.
Runduna ta musamman.
Ka gani ko? To kuma da aka yi haka ɗin, me ya faru? Ka san an kai ma mutanen abinci, an kai ma mutanen iyayen da su aka ɗibi 'ya'yansu.
An kai masu
An kai masu tallafin abinci. Me suka ce? Suka kalli gwamna, dagaci, dagacin garin ya kalli Makinde, ya ce, "Kun bar mu cikin yunwa, kun bar mu cikin talauci, kun bar mu cikin tsanani, amma wannan abincin da shi da banza ɗaya yake a wajenmu." Ya ce kuma ba za mu karɓa ba, ba ma buƙatan abincinku, abin da muke buƙata kawai ku dawo mana da 'ya'yanmu. To ka kwatanta da abin da ke faruwa a arewa. Ka ɗauka yanzu wai abincin nan wai Zamfara aka kai ko Katsina.
Sai ya kawo wani matsala irin wannan matsala, sai gashi Talatan Mafara da ke jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin mai kamarin tsaro.
Nan ma
Sai gashi jigo a siyasar jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya tara su, yana ce musu ba wanda za su zaɓa sai Tinubu, kuma suna ta ihu. Ya kake ganin
Me na faɗa maka akan 'yan arewa? Kar ka manta da wancan maganar da na fara maka. Kaga shi mai ilimi ne, ko babban mutum ne, ya ma yi gwamna.
Kuma sanata Tsohon gwamna.
Ai ya yi gwamna, gwamna ya fi sanata. Ka gane ko? Da professor da dokta da shehu da jahili, in a arewa ne, kashi 80 nasu wallahi duk ba su san hannun damansu daga hannun hagu.
Yawanci tunani ɗaya yake zuwa.
Duka tunanin iri ɗaya ne. Yanzu su ke tallata Tinubu?
Yan arewa.
Yanzu ƙiyayyar Tinubu tsakanin lokacin da aka ɗibi yaran Oyo zuwa yanzu, ya kaga ƙiyayyar Tinubu? Bata bayyana ba?
Ta bayyana.
A arewa kuwa har yanzu tallan Tinubun suke yi. Wallahi wani bidiyo da na gani wanda ya tada mani hankali. Yarinya aka yi matsiraici, ban sani ba ko ka gani. Aka ɗaure hannunta biyu haka, aka ɗaure kafafunta biyu haka, sai aka hura wuta a ƙasan kafanta. Wallahi ni da na ga bidiyon, na rantse da Allah sai da na zub da ƙwalla. Kuma 'yan arewan duk sun gani, wai amma a haka suke cewa a zaɓi Tinubu. Mutumin da yake shugabanci yake nuna bambanci ga tafiyar da shugabancinsa, yake nuna ɓangaranci, yake nuna bai damu da ku ba, yake nuna ku ba komai ba ne, yake nuna kuma ko kun ki ko kun so, ko kuna nan ko ba kwa nan, zai ci gaba da shugabancinsa. Asali ma ɗaya daga cikin muƙarrabansa cewa ya yi kada a yi magana wai da sunan kamfe ma 'yan arewa, kawai a bautar da su da yunwa. In lokacin zaɓe ya zo, ko sun ƙi ko sun so, ba dai 2,000 ce ba, za a ba su kuma za su zaɓi abin da ake so.
To mu abin da ya fi ɗaure ma ɗan arewa kai musamman.
Ya ɗaure mashi kai ko kuma yake damun shi don gangancin shi.
To wani abu
Kar ka gyara maganan, yake damun shi don gangancin
To wani abu shine za a ga cewa gwamnoninmu Suna cewa in ba a zaɓi Tinubu ba, wa za a zaɓa? Kuma suna fama da matsalar tsaro. Wasu masu madafun iko sun ce in ba a zaɓi Tinubu ba, wa za a zaɓa? Ana fama da yunwa. Za ka ga wasu ta ƙarƙashin ƙasa, wasu malamai da kuma sarakuna suna nuna cewa wannan bawan Allah, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai shi. Wai mu wani irin shugabanni ne gare mu da ba za su wayar da kan jama'a ba domin kishin al'ummar su?
Ka cika mantuwa, Gusau. Na ce maka da wanda yake jahili a arewa da wanda yake ƙololuwar ilimi, kowace iri ce, bambancin su kaɗan ne. Sai dai shi wannan ya ce shi dokta ne ko professor ko menene ko wani barista ko duk wannan suna ne kawai da ake zaɓowa a ba waɗanda suka yi karatu. Amma karatun bai amfanar da mutanenmu ba. Ka gane? Saboda me? Saboda arewa gaba ɗayanta, ka san kullum nakan ce maka ƙarshen ƙarshe a girma shine sarkin musulmi. Wallahi bai isa ya ba da shawara ma Tinubu ba. Balantana wani ƙaramin ƙwaro, wai shi gwamna ko minista ko wani ɗan majalisa ko wani tsohon minista ko wani tsohon shugaban ƙasa. Wallahi in suka je wajen shi, kamar bauta ma suke mashi. Ka ga abin da ya faru, abin mamaki. Ka san wani ɗan koginmu da yake wani abu a social media, wai shi Very Dark Man. Eh? Magana kawai yayi akan Tinubu. Ya saki wani bidiyo wanda Tinubu ke maganan sirri da mukarrabansa. Ka san abin da ya faru? Chief of Defense Staff Christopher Musa, wallahi sai da ya je ofishinsa. Ban sani ba ko ka sani.
Na gani.
Ya je ofishinsa. To Very Dark Man shi menene?
Irin mu ne.
Kawai banza ne fa kamar mu. Ka duba fa. Amma da yake yana operating a lane na 'yan kudu ne. Don wasu ma da yawa ba su san ɗan Kogi ba ne. Tun da yana operating a lane na kudu ne, kaga har ma girmama shi aka yi. Yanzu duk abin da ke faruwa, Chief of Army Staff ya taɓa zuwa gidan sarkin musulmi? Don Allah, da aka kashe sarkin Gobir. Sarkin Gobir a tarihin Hausa Ai ba sarauta kamar sa.
babbar sarauta ce.
Har sarkin musulmi girmama shi yake. Saboda tushen sultan daga Gobir ne. Ka gani ko? Da aka kashe shi, federal government ta ma ba da ta ma yi jaje, Ta yi magana a kai?
Ba ma cikakkiyar ta'aziyya.
Gwamnatin Sokoto daga baya ne ma wai ta yi magana. Ka duba fa. To kuma mutanen Gobir Tinubu za su zaɓa. Ka duba yanzu mutanen Talatan Mafara Tinubu za su zaɓa.
Ga jigo ma a gurin ma ya nuna musu in ba su zaɓa ba za su zaɓa.
Kaga wai General Rabe Abubakar zai je Katsina, ya bi axis ɗin nan na mutum ɗaya ko zai je Katsina, an ɗauke shi. Ka san har zuwa yanzu Chief of Army Staff wanda suka yi aiki tare bai ma defense headquarters ɗin ma bata nuna ma wani abu ya faru ba.
Ga shi ma wani janar ɗin a Kogi shi ma da.
Kwarai kuwa, don haka 'yan arewa su gane matsayinsu a Najeriya, su kuma yarda cewar akwai buƙatan su sake lale ga wannan kati ko karta da suke yi da ke hannunsu. Su sake lale, su gano cewar abin da suke ɗin nan ganganci ne, kuma gangancin ba mu muke ma kanmu ba. Wallahi 'ya'yanmu da jikokinmu su ne bala'i, su ne abin tausayi a tsarin da ake tafiya. Kuma in ba a gyara ba ta hanyar ƙin zaɓen Ahmad Bola Tinubu, to ina tabbatar maka, wallahi, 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 Allah na tuba. Ni dai ina ganin ba wai ɗan Nijar ne ni ba, ban ma taɓa zuwa ba. Amma ina ganin ƙarshe dai zan je in koyi aikin lauya a ƙasan Faransa, a nan Nijar ɗin irin nasu, don in fara aiki a can. Inda aka ce Ahmad Tinubu ya ci. In ka ga ban tafi ba, don kar wasu su zo su ce ya baka tafi ba, to zai zama rashin kuɗi ne.
To barista, muna godiya.